Dukkan dangin yabo da godiya su tafi daga Allah mahalicci mai kowa mai komai, wanda ya kaddara mu a yau da yake yammaci ta menene, yammaci ta Alhamis, wanda yake shine 18, 17 afwan, shine 17 ga watan Rabiu Thani, hijira na da shekara 1447, wanda ya dace da yini ta 9 ga watan 10, shekara 2025 miladiya. Mun haɗu ne kamar da muka saba don ci gaba da karatunmu a wannan littafi mai albarka, Al'adabul Mufrad na Sheikh Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullah ya wallafa, wanda wannan karatu na gudana ne a wannan masallaci ta Adam, wato ma'ana Masjidil Adam kenan, da ke Sabon Titi, hanyar Kara, ƙarƙashin tsare-tsare na kwamitin da'awa da kuma kulawa ta majalisar malamai ta Lafiya Local Government a nan cikin garin Lafiyar kwatan jihar Nasarawa, a ƙarƙashin wannan ƙungiya, ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda yau shine fefen mu ta 71, wanda muna na cikin babin mu na mala ya ɗauka mana, babul khuruji ila al-mabqala wa hamala shay'un ala atiqihi ila ahlihi bizabil. Babin da zai mana bayani dangane da ladubba na fito zuwa lambu da kuma sawo wa iyalai tsaraban lambu zuwa gida, wanda shine babi ta 118 a ƙarƙashin hadisi ta 234, da ya za mu tashi a daidan kan hadisi na 235 a wannan babi. Babin na fara da cewa: حدثنا ابن أبي شيبة قال حدثنا يحيى بن عيسى عن الأعمش عن حبيب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: قال عمر رضي الله عنه: اخرجوا بنا إلى أرض قومنا. فخرجنا، وكنت أنا وأبي بن كعب في مؤخر الناس، وهاجت السحابة، فقال أبي: اللهم اصرف عنا أذاها. فلحقناهم وقد ابتلت رحالهم، فقالوا: ما أصابكم الذي أصابنا؟ قلت: إنه دعا الله عز وجل أن يصرف عنا أذاها. فقال عمر: ألا دعوتم لنا معكم؟ نعم. Wannan hadisi an samo shi ne daga Abdullahi bin Abbas, yana cewa qala Umar radiyallahu anhu, Umar bin Khattab, Allah ya kare daga gare shi, ya ce wata rana, bi ma'ana kenan man ka ce lokacin da yana halifa kenan, ya ce ukhruju bina ila ardil qaumina, ya ce ku fito mana zuwa ga wata wuri na mutanenmu. Bi ma'ana wuri na mutanenmu a nan ina nufin gona, ko ka ce lambun suwa ne. Ce ku fita mana mu je zuwa ga lambun suwa ne. Na'am. Sai ce cewa fa kharajna, Abdullahi ibn Abbas ya ce sai muka fito, fa kuntu ana wa Ubay bin Ka'ab, ya ce ni da Ubay bin Ka'ab fi mu'akhirin nas, sai muka kasance a baya a ƙarshen mutane. Bi ma'ana tawangan na Umar ya ce a fita zuwa ga wannan lambun, tawaga ne mai ɗan yawa, kamar kai mutane 10 ko fiye da haka sun yi gaba. Ni, in ji Abdullahi bin Abbas, ya ce da Ubay bin Ka'ab Sai muka ce a baya can ƙarshe, tsakaninmu da shauran mutane da tawagan Umar akwai tazara. Tazaran na can gaba, ni da Abdullahi bin Ka'ab kuma muna can baya muna zuwa. Ba mu haɗu da wannan tawaga ta manza ta Abdullahi Sayyidina Umar ba. Yace wa kuntu Ubay bin Ka'ab fi mu'akhirin nas, ni da Ubay bin Ka'ab muna can bayan mutane. Fahajatis sahaba, muna cikin ta halin tafiya ɗin nan, ga su can a gaban mu, kurin sai girgije kurin ya haɗu, bi ma'ana hadari na ruwa. Sai ga hadari na ruwan nan, ruwa sai sauka yake yi, da sauka ruwa zai fara sauka kuwa, faqala Ubay bin Ka'ab, Ubay bin Ka'ab sai ya ce, Allahumma sirif anna azaha, ya Ubangiji kare mu daga cutarwan wannan ruwa. Falahiknahum, dai wannan addu'an suna tafiya muna tafiya, sai mun ƙara sauri, sai mun zo mun iske su. Yayin da mun iske falahiknahum, yayin da kuma muka riske su, wa qad ibtallat rihaluhum, mun zo mun samu su kuma tawagan su an jarauce su, mana sun jika, kowa ya jike, mun kuma ga mu ba mu jike ba. In ji Abdullahi bin Abbas ya ce da ni Ubay bin Ka'ab ba mu jika ba, su kuma mun same su kowa a jike. Shi ne ma'anan menene tawagansu an jarabce su da mene, da dukan ruwa, sun sha dukan ruwa. Shikenan faqalu, sai tawagar sai suka ce, tawagar sai na Umar sai suka ce, a ma asabakum allazi asabana, ce abin nan fa ya same ku bai same ku ba, wannan dukan ruwan muka sha ɗin nan kaman ba ku ciki, ga domin ga kuma ga ku kaman jikin ku babu ruwa, a bushe kuke, abin da ya same mu na dukan ruwan nan ba bai same ku ba. Qultu, Ubay bin Ka'ab sai ya ce, sai ni na ba su ansa na ce, innahu da Allahu azza wa jal, ai inda lamarin yake mu roki Allah ne. Mu iskan na fara kadawa, Ubay bin Ka'ab ya daga hannu ya roki Allah an yasrifa annaha azaha, akan Allah ya kawar daga cutar, daga kawar da mu daga cutarwan wannan ruwa din. Shi yasa abin da ya same ku na dukan ruwan mu ba mu sha ba. Faqala Umar, Umar sai ya ce, ala da'autum lana ma'akum, ya ce ina ma kun yi addu'an nan tare da mu, ina ma addu'an kuka yi ɗin nan tare da mu, na gashi mu mun sha dukan ruwa kyauta, ko mun sha dukan ruwa ga ku bushe su a duk. Amma dai kash, hadisi ne wanda yake mai rauni, hadisin ba ta da inganci. Ina ba ta muna fahimta. Don haka ba hadisi ne mai inganci ba, sai da abin da hadisin ma'anar hadisin ke so ya fita ya kai mana dai ta kai kuma ta isa. Abu na farko dai shine halaccin fitowa daga gida zuwa ina? Zuwa lambu, ko zuwa wani ma'aikata, ko zuwa neman na abinci wanda zai kawo a kawo iyalai tsaraba. Wannan shine abin da hadisin da ke cikin hadisin. Wani yana cikin abin da hadisin da yake ingantattu sun tabbatar da wannan. Ina ba zan fahimci wannan. Sa'annan abu na biyu a ƙarƙashin hadisin, duk da cewa bata inganta ba, shine menene tawaga ko tsari na shugabanci da hadisin ke sai nuna mana da sai na Umar ke yi. Shugaba duk da cewa akwai inda yake je, yana daga cikin sunna da ladabi na shugabanci da ƙwarewa a shugabanci shine ka samu tawaga. Za ka kai ran gane zuwa wuri kaza ta musamman, ka kasance tare da jama'anka su ma rakiya. Ina wata fahimci wannan. Yana cikin tsari wani manzo sallallahu alaihi wasallam tabbata yana yin haka. Wani wurin zai ga sahabbai su ce mun je wuri kaza da mu da manzon Allah, kaza ya faru, kaza ya faru da mu manzon Allah wuri kaza. Ina wata fahimci wannan. Haka hadisi na nuna da haka, sa'an nan kuma su hadisai ingantattu su ma suna nuni da tsarin shugabanci a haka. Ina fata muna fahimta. Sa'annan abu na gaba shine abin da yake da hadisi na nuna kamar walittaka, inda Ubay bin Ka'ab da Abdullahi bin Abbas ana ruwa su yi addu'a suna waje, amma ruwa bai jika su.
Ko? Dole hadisin bai inganta ba, kuma wannan ba abu ne wa abin mamaki a wurin Allah subhanahu wataala dangane da abin da yake wa salihan bayinsa ba. Mun karanta mana irin walittaka ko karama da Allah ke wadatar da wasu salihan bayinsa da shi, wanda ake samu. Mun labarta nan kan cewa wasu sun fito je yaki, ba ma sahabbai ba ne fa, tabi'ai ne. Masu sun sami teku kuma jirgi ya riga ya tashi, kuma suna son su tsallake su je jihadi. Kurin babu teku, kurin shugaba ya ce to shikenan, ba mun fita yaƙin Allah ba ne, kowa ya kudura kansa cewa Allah ba zai natsar da shi ba, mu taka wannan ruwan mu wuce. Wallahi sun taka ruwan kuma sun wuce, sun je sun yaƙi kuma sun dawo, babu jirgin. Ba ma sahabbai ba kenan, tabi'ai ba. Kaga inda malamanmu ne na zamanin su yi wannan, ai da an dame mu da kururuwa ko? Amma tun nan tabi'ai ne, kaga sai shiru, ba ka jin ma wannan labarin a bakunan su. Amma da malamanmu ne na zamanin su yi wannan, abawa za a bautar da mutane a ƙarƙashin wannan karamar ne kawai. Kaga sun taka sun tafi. Wani ya alkawari da ɗan uwansa, ya karɓi bashin na kuɗi, sun yi alkawari shekara mai zuwa a nan wurin zai kawo mashi kuɗin. Ya kasance kuma wurin bakin teku ne, bakin gaba. Don haka garin mai ba da bashi da garin wanda ya karɓi bashi akwai ruwa tsakani, wanda dole sai an hau jirgi. Ina zan fahimci wannan. Don haka shekara ya yi da za a kawo kuɗi, mai kuɗi ya kawo, ya zo ya karɓi kuɗi. Ina zan fahimci wannan. Mai kawo kuɗi kuma ya makara, bai zo da wuri ba. Don haka kafin ya zo jirgi ya tashi, har jirgi ya tashi mai kuɗi bai kawo ba. Don haka shi mai kuɗi, mai karɓi bashi bai kawo ba. Don haka mai kuɗi ya gaji kuma ga jirgi ya tashi, ba zai zauna ba, ya shiga jirgi ya tafi abin shi. Ko da mai bashi, mai karɓin bashi ya zo, sai ya ga ina a ci kasuwa ta waje, jirgi ma ya tashi. Don haka sai ya ɗaure kuɗin. Ka kalli imani na magabata. Ɗaure kuɗi ya ce to Allah, yau mu yi alkawarin zan ba da bashi, kafin na zo jirgi ya tashi, babu wani hanyar da zan yi na sami wannan bawan Allah na bashi wannan. Don haka ga amanan kuɗin nan ka kai mishi ya Allah. Kuɗin sai da kuɗin ya jefa teku. Ka kalli imani da sakankan cewa Allah subhanahu wataala ya yadda da yayi imani cewa Allah da ya bashi wannan amanan kuɗin zai kare wannan kuɗin kuma ya kai mishi. Kai imani ka zai baka daman kai wannan. An ce ya fasa itace, ya menene itace ne, ya buɗe, ya saka kuɗin, ya rufe, sannan ya ɗauki itacen ya jefa a cikin ruwa, ya ce Allah ga amana kaimawa ne, yau ne alkawarinmu. Afwan, shi mai karɓin bashi inda zai kawo zai kai garin mai kuɗi ne. Don haka kafin ya zo ya shiga jirgi ne, jirgi ya tashi. Shi mai bashi ya zo ga bakin gaba na garinsu don ya jira mai bashi ya kawo mai kuɗi. Jirgi ya zo, kowa ya sauka, ba kuɗi, ba mai kuɗi, ba mai karɓin bashi. Kenan ya jira, ya jira bai gani ba. Ina ga in ma ya cika da wasu laluran shi a bakin gaba zuwa ɗan wani lokaci, in ma bayanin ya tafi waye gari wani laluran shi ya kawo shi bakin wurin. Ɗayan biyu, kurin sai ya ga itace bakin gaba, ruwa ya kau bakin gaba. Ci to ko ba komai nan, me zai hana ba zai ɗauki jira yayi ko? To, ya ɗauki itace ya ce zai kai gida fasa, ko ba kuma a yi a dafa abinci da shi. Dama cikin kuɗin ya rubuta wasikansa da bayani. Ya kai wa matarsa, matan ko da ta fassare itace sai an ga ajiya buɗe. Ta ce to mai gida ga wani labari ba ka zo ka gani. Da ya zo ko da zo ya karanta sai ya kabbara ya ce kuɗinsa ne, mai kuɗinsa ya biya sa, ya kawo mishi. Akwai karama ne wuce wannan? Kaga dole baka ji labarin irin wayannan.
Tunan ba shehumanmu ne na zamani sun yi wannan. Don haka dai wannan babu ne wanda yake wannan sunna ce ta Allah subhanahu wataala da karrama wasu bayansa managarta da shi, wanda wani lokacin ma wani zai yi abin bai san ma karama na kansa ba, zai yi ne kawai don bai da sakankancewa, don ba su yin takara da shi. Yawa, ba su yin takara da shi. Wani lokaci zai yi ne kurin ba tare da sani ba ma zai ga abin ya faru. Lokacin zai yi ne kuna bisa kyakkyawan fata, sai ga abin ya faru. Amma annabawa da suna su mu'jiza ne, kaga tun da su an aike su da mu'jizozi ne, ana buƙatar lalai su zama su ma mutanen su ƴan kure ga wanda suka kafirce musu. Kaga su suna takara da nasu. Musamman ne ma annabi zai ce kaza zai faru kuma kaza zai faru. Ina fata muna fahimta. Almuhim dai mu alakantar da wannan jumlar mu ce daga wane ne wannan asalin ya tabbata daga Abdullahi, daga Umar, daga Abdullahi bin Abbas, ko daga Abdullahi bin Umar da kuma Ubay bin Ka'ab, bai tabbata hakan ya faru kai tsaye daga gare su babu inganci akan wannan. Na'am. Kuma wannan shine a hadisi na ƙarshe a wannan babi. Sai sabuwar babi da za mu shiga shine babi ta 119. Malaki cewa babun al-khuruj ila bai'a, ya ce babi kenan wanda ke nuna ladabi na fita zuwa mai zuwa ga lambu. A can mun ce mabqala, al-khuruju ila al-mabqala wa hamala shay'un ala atiqihi bisabil, haka ne? Kaga mabqala a nan kuma san ce bai'a, duka yana amsa sunan lambu. Dan ƙaramin gona ne hakan da zaka shiga. Ina ba zan fahimci wannan. Wani lokaci wani wurin zaka dace nakhal da sunan dabino, amma yana nufin lambu ne. Al-khuruji ila nakhal, fitowa zuwa ga lambu, duka yana da sunan lambu. Nakhal, bai'a, mabqala, duka lambu ne, yar karamar gona ne. Shi na bature ke kira garden. Don haka wannan babi na 119 ina cewa babi kenan na fitowa zuwa ga yar karamar gona. Za mu tashi a nan kan hadisi ta 236. Malam ke cewa da sana Ma'az min Fadala qal hadathana Hisham Dastawa'i an Yahya bin Abi Kathir ana Abi Salama qal أتيت أبا سعيد الخدري وكان لي صديقا فقلت ألا تخرج بنا إلى النخل فخرج وعليه خميسا. Wannan hadisi an samo sa ne daga Abi Salama, Allah ya kare daga gare shi, yake cewa ataitu Aba Sa'id al-Khudri, na zakkewa Aba Sa'id al-Khudri wata rana, wa kana li sadiqan, ya kasance na kasance ina da wani aboki, fa qultu, sai na cewa abokin, ala takhruju bina ila an-nakhl, ba za ka fita da mu ba zuwa ga, ko ya cewa shi wane ne Abi Sa'id al-Khudri kenan, da shi da abokinsa, shi Abi Salama da shi da abokinsa sun cewa Abi Sa'id al-Khudri, ka fito da mu mana mu je zuwa ga wata gona, ko zuwa gona, ko zuwa gonanka misali. Ce fa kharaja Abi Sa'id al-Khudri, sai ya fito, wa alayhi khamisa, tare da shi akwai wata riga ta musamman. Almuhim, malam bai karike bayanin ba don abin da yake so ya samu hadisin ya samu, shine al-khuruj ila an-nakhl, fitowa dai zuwa gona. To a nan ina bambancin wannan babin da muka karanta ba? Wancan babin ya ce khuruj ila mabqala wa hamala shay'un ala atikihi bi sabi. Wannan kuma sai ya ce khuruj albabul khuruj ila bai'a. Bambancin su a nan, wancan babin abin da ke so nuna maka shine ladubba na fitowa daga gida zuwa ga wata masana'anta Da kuma za ka zo ka samu abin tsaraba zuwa ga iyalai. Wannan babin abin da ke so ya faɗa maka, kila ka ji wancan babin ka yi kamar to ai wajibi ne duk mai gidan da ya fito zuwa nema na abinci to dole ne sai ya koma iyalansa tsaraba. Kila ka ɗauke shi a haka sai zo maka da wannan babin. A'a, ba dole ba ne. Wannan babin kuma babi ne na fitowa daga gida zuwa masana'anta, ko da baka dawo da tsaraba ba babu damuwa, don a nan bai kawo tsaraba ba. Almuhim dai yana so yana maka ma'ana babi ne na nuna cewa musulunci addini ne wanda ba yana karantar da musulmai kasu zama ci ma zaune, ya kasance kana da abin da za ka yi don za ka fito nema na abinci don ciyar da iyalai, ko da a fitan baka zo da tsaraba ba, ya kasance dai kana da wurin zuwa kullum a matsayin ka mai gida. Zo da tsaraba kuma a bisa babin ihsani ne, ba wajibci ba. In hakan bai samu ba a halin babu, babu damuwa. Kana da halin ka yi sai baka yi ba, to wannan sa ce baka kyauta ba, don ba da ce ka aikata haramun. Kana da halin ka zo da tsaraba amma sai ka ki, baka zuwa wa iyalanka da tsaraba, kuma kana da halin zuwa da tsaraba, to wannan sa ce baka kyauta ba. Kyautatawan shine me? Zo musu da me? Da tsaraba. To wannan shine bambancin da ke tsakanin wancan babin da wannan babin. Bi ma'ana dai ya kasance a matsayinka na musulmi kana da wurin zuwa da zaka je ka nema na abinci. Ina ba zan fahimci shine bambancin su. Don haka babban darasin za mu tsinkaya a ƙarƙashin wannan hadisi shine tabbatuwan fitowa ne zuwa ga nema na abin kai, wanda shine abin da musulunci ke karantarwa. Ina fata muna fahimta. Na'am, da kuma me, da kuma menene a kasancewan fitowa din zuwa nema na abincin shi zai baka daman ka zama mai tsayuwa da kafafunka. Eh, shi zai baka daman ka zama mai tsayuwa da kafafunka. A nan wurin ka ga magance matsala guda biyu ne. Matsala na farko shine yanzu ka zama wanda yake jama'a za su amfane ka, ta yadda yanzu ko ba komai za ka zama ka tara iyalai za ka ci da su ka shayar da su. Abu na biyu, ka hutar da al'umma daga roƙo, daga ɗora musu nauyi na ba gaira ba dalili. Kar ka zama mai roƙo, yanzu an toshe maka ƙofan ka zama mai roƙo a dalilin wannan. Ina fata muna fahimta. Don haka ne wannan shine babban abin da za mu tsinkaya a ƙarƙashin wannan hadisi, kamar da yana ƙarƙashin bayanin da muka yi a hadisin baya, halaccin fitowa zuwa ga masana'anta wanda yake na halal ba haramu ba. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Sai hadisi na ƙarshe a wannan babi, hadisi ta 237, na cewa da sana Muhammad bin Sallam qal akhbarna Muhammad bin Fudail bin Ghazwan al-Mughira an Umm Musa qalat سمعت عليا صلوات الله عليه يقول أمر النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن مسعود أن يسعد شجرة فيأتيه منها بشيء، ونظر أصحابه إلى ساك عبد الله فضحكوا من هموشة ساقيه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تضحكون، لا رجل عبد الله أثقل في الميزان من أحد. Na'am, wannan hadisi an samo shi ne daga Abi Musa Allah kare daga gare shi, daga Aliyu bin Abi Talib Allah kare daga gare shi, yana cewa ya kula amara ko ya ma Ali bin Abi Talib ke cewa amara Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Mas'ud. Wata rana Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya umarci Abdullahi bin Mas'ud an yas'ada shajaratan, akan ya hau kan wata bishiya, fa ya'tiyahu minha bi shay'in, ya karkade wasu ganye haka. Fa nazara ashabuhu, bi ma'ana ganye na dabbobi, kamar da wani kaulin ya ce ganye na da ba dabbobi ganye. Shikenan fa nazara ashabuhu ila saqi Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud. Sauran sahabban manzo Allah, Abdullahi bin Mas'ud ya hau kan bishiya, sai suna dubi zuwa ga ƙaurin Abdullahi bin Mas'ud. Fa bahiku Min humushatil saqaihi, sai suna dariya saboda sirantan ƙaurin Abdullahi bin Mas'ud. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, shi ya ce, ma tadhakun, me kuke wa dariya ne? Yace la rajul Abdullahi athqala fil mizan min Uhud. Yace wallahi ƙaurin Abdullahi bin Mas'ud ɗin nan ya fi dutsen Uhud nauyi a mizani. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Wannan hadisi tana darasi kamar haka. Darasi dai na farko shine la'akari ko alaka da matashiyan bayani. Khuruju ila bai'a, fitowa zuwa ga lambu don a samu wani abu ne. To ga nan manzo Allah ya ce Abdullahi bin Mas'ud ya hau kan bishiya ya cire ganye don me? Don buƙatar dabbobi. Kaga duka ma'ana guda ɗaya ne. Wani daga cikin hikiman malam da fikihun malam da ya zo da wannan hadisi a wannan fage. Babban abin da ya sa ya kawo wannan hadisin shine wannan dalili. Manzo Allah ya sa Abdullahi bin Mas'ud ya hau kan bishiya ya karkada ganye don bukatan dabbobi, wanda shine daga cikin abin da ake buƙata, ka je gona ka kawo wani abin da ake da bukatarsa. Ina fata muna fahimta. Wannan shine babban darasinmu na farko a ƙarƙashin wannan babi. Na'am. Sai babi, sai darasi na biyu da za mu ciro daga wannan hadisi ta manzon Allah ko hadisi na Ali bin Abi Talib shine mai ma'ana ladubban zaman shugaba da mabiya. Kaga duk da shugaba matsayin shi na shugaba yana da dama ya saka daga cikin wa'anda yake shugabanta aiki. Shi kuma kan da aka saka ka aiki, kana cikin mabiya, sai shugaba ya zaɓe ka cikin mutane ya baka wani aiki a samun ta musamman, to kuskure ne maka ki. Wannan ba tsarin musulunci ba ne, kuskure ne ka ki. A matsayin shi na shugaba, idan ya zaɓe ka da wani aiki ta musamman, to wajibi ne ka gabatar da wannan aiki. Kar ka manta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina kashejin ku da wasam'a wa da'a, ku ji daga wurin shugaba, sannan ku yi biyayya wa shugaba, ko da bawa ne shugaban ku, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka darasin za mu cira daga cikin wannan hadisi ta biyu shine ladubba da ke tsakanin mabiyi da shugabansa. Wajibi na matsayinka na mabiyi, duk aikin da shugaba ya saka ka, kar ka ce yaya an cire ka cikin dubu a rasa wanda za a sa shi sai kai. Wannan kuskure. A ofis ne, a shago ne, a kasuwa ne, amma ko ina ne. Wannan wajibi na matsayinka na mabiyi, idan shugaba ya saka ka aiki, ko da ya bar shauran kai ne ya ga dama, to haka za ka yi biyayya. Domin ga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa Abdullahi bin Mas'ud ya hau kan bishiya ya cire ganye, duk da cewa ga shauran sahabbai. Me yasa ya zaɓe shi? Allah kadai ba wa kansa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko ba komai, yayin da aka zaɓe ka, an daidaita ka da wani aiki ta musamman da za ka yi ka samu lada, ai kamar taimakon ka kai. Yanzu idan kai wannan aikin, duk wanda yake ba kai ba a tawagan, ba wanda ya samu ladan da ka samu, sai wanda ya aikin irin naka. Don haka wannan abin da za mu ciro kenan daga cikin wannan hadisi, ladubban mabiyi wa shugaba yayin da duk ya saka shi wani aiki. Ina ba tan fahimci wannan. Ka kalla manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ba mu labari Nabi Sulaiman yayin da Alhuda ya kuma shi labarin da na Barkisu kaza da kaza kaza da kaza, har ma yanzu sun tsara yanzu za ta zo. Shikenan sai Annabi Sulaiman sai ya kuwa cikin mutanensa kuma ce man yati bi arsha qabla an yati muslimi, wani ya zo min da wannan gadon da Alhuda ya faɗa mana cewa wala ha arshin azim, da gado mai girma ɗin nan, wa zai iya komin wannan gadon kafin ta zo nan tana musulma? Kaga asamin ne ya saka su masu yi kuma sun yi, har ma ce wani ya ce zai yi, ya ce ya mishi nisa, wani tukun ya ce to shi zai yi kaza da kaza, tukun ya amince. Ina ba ta muna fahimci wannan. Don haka wannan tsari ne Na musulunci, matsayinka na mabiyi, wajibi ne ka yi biyayya wa shugaba ko da ya maka umarnin da kai a zuciyanka ba ka so. Kuskure ne ka nuna cewa ba ka so kuma ba za ka yi ba ko ba ka yi ba, wannan kuskure ne. Sa'annan darasi na uku da ke ƙarƙashin wannan menene a wannan hadisi shine wasa, matukan bai getara shari'a mutum halitta cikin al'umman manzan al'umman menene annabawa. Sannan ga fiyayyen halitta cikin halittun duniya gaba ɗaya a gaban su ne suna yin wannan, kuma bai hana su, bai ce don me kun yi haka ba. Sai gudun yana ƙoƙarin faɗa musu falalan Abdullahi bin Mas'ud ne kawai, ba tare da ya hana su wannan dariyan ba. Ya kada ce kanku kuma, amma bai hana su ba. Wannan nuna jaizancin yin wasa da ba'a a tsakani, matukan an kiyaye wa juna abin da zai kawo wa juna ɓacin rai. Wani kalma shi ma ya zaɓe ya mulmula wata kalman na wasan, shi ma ya jefa ma, kaga to shi kenan babu damuwa. Musulunci bai hana ba. Manzon sallallahu alaihi wasallam yakan yin ba'a da sahabbansa, sukan yin ba'a tsakankaninsu. Ina fata muna fahimta. Don haka musulunci bai hana ba. Don haka hadisi na nuna cewa halaccin yin ba'a tsakani, don ga sahabbai ma suna wa ɗan wasu dariya don wata nakasan da ya samu a halittarsa. Domin sha Abdullahi bin Mas'ud a tarihinsa an ce mutum ne mai ƙaramin ruwa, mai ƙaramin jiki, bai da tsayi sosai kuma bai da ƙauri, mutum ne mai ƙaramin ruwa haka. Ina fata muna fahimta. Don haka kenan wannan na nuna halaccin yin ba tsakani matukan kiyayewa shari'a. Sai darasi na huɗu a ƙarƙashin wannan hadisi, wanda kusan na ga kaman shine ma ta ƙarshe, shine tsari inda Allah ko inda mizan ko auna kayan ko auna aikin mutane zai kasance ran tashin alkiyama. Manzo sallallahu alaihi wasallam hadisi na nuna cewa ashe shi musulmi katankonsa ma za a dora shi a kan shi. Domin ga shi Abdullahi ibn Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa Abdullahi ibn Mas'ud za a dora shi a kan sikeli. A ina kuma muka gane wannan? Saboda ya ce ƙwaurinsa guda biyu sun fi nauyi sama da dutsen Uhudu a cikin mizani. Inda ba za a dora shi ba, ta yaya za a gane haka? Ina zan fahimci wannan. Haka wannan darasi ne. Kuma a ƙarƙashin wannan malamai sun ce to shi kuma mizani ana auna abubuwa ne kusan uku ma ba biyu ba. Abu na farko, kai da kake aikin kirkin ko aikin tsiya, za a ɗauke ka cokan a ɗora kan mizani. Ba yayin da aka ɗauka ka ɗora ka kan mizani, yanzu me ake aunawa kenan? Aiki ai ba aiki tare da kai, aiki ba gangan jiki ba aiki tare da kai. Eh? Eh? Imani, imani. Yanzu abin da ake aunawa tare da kan nan imani, imani ne. Tunda kai ne mai aikin imanin, gangan jikinka ne ke kawo imanin, to haka to gangan jikinka cokan ka ɗauke ka ɗora ka kan mizani, yanzu imanin ka ake gwadawa. Ina zan fahimci wannan, imanin ka ake gwadawa. Kamar yadda yanzu idan aka ɗauke dutse an sa sikeli, yanzu tsagwaron dutse ake aunawa ko nauyin dutse? Nauyin dutse ake aunawa. To daga kai ba yanzu a nan ba nauyin ka ake gwadawa ba, a yaya gwargwadon imanin da kake tare da shi, tunda imanin a zuciya take. Don haka wannan hadisi ta Abdullahi bin Mas'ud, malamai sun ce wannan dalili ne kan cewa ashe mutum ka cokansa ma na ɗauki shi a sa sha me a sikeli don gwada imani. Su sake kawo hadisi na biyu da manzo Allah ya faɗa shi ma ƙarara, ya ce ina muku rantsuwa da wannan numfashi na ke hannunsa, ya ce nan lahira da zo da wani ka gace ɗirɓeɓe da shi, ya ce wallahi idan aka ɗauke shi an ɗora shi akan mizani, nauyinsa nauyin imaninsa bai wuce fiffikan sauro ba. Ya ce ma daga gashi ɗibe bai da shi ƙato, amma nauyin imaninsa bai wuce fiffikan sauro ba. A nan kaga kenan ashe mutum ka cokansa mai aikin ma na ɗora sha mai a mizani. Ina zan fahimci wannan. Sa'an nan ana ɗora mai, ana ɗora aikinka, aikin za mai da su zama gaman gangan jiki, a ɗora su akan mizani. Aikinka, aikin alkhairinka, aikin barnanka za a gwada. Shi na lake cewa amma man thaqula mawazinahu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khafar mawazinahu fa ummuhu hawiya. A wani aya ce wa amma man thaqula mawazinahu fa huwa fi menene, wa amma man thaqula mawazinahu fa ulaika humul muflihun, wa amma man khaffar mawazinahu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimun. Wannan mizanin sa, aikin ladansa yayi nauyi, uwarsa menene, yana cikin raddaddan rayuwa. Wannan mizanin sa na hagu kuma shine yayi nauyi, ko mizanin hannun dama yayi sako-sako, wannan yana da uwa ita ce hawiya. Ina ta fahimci wannan. Kai kenan aikin za kwashi a gwada askiri, ga zunubi ga lada. Malamai sun ce abu na hukun da ake gwadawa, takaddun aikin, takaddan na rubuta aikin naka, da takaddan na rubuta aikin zunubinka, da na rubuta aikin zunubin menene, aikin lada, takaddun ma za su ba su akan sikeli su masa an gwada su. Ko ga hadisin mai baka ya ba mu labarin wannan, cewa manzo Allah ce za zo da mutum, zai ce takaddu ne iya maddul basar, iya ganin ido, duk abin da ke cikin takaddun ba komai sai shar, ba alkhairi ko guda ɗaya. Za ce duba, mala'iku sun zalunce ka, ya ce ya Allah ba zalunci, duk abin da ka gan shi a cikin takardar nan na yi su, ba ɗaya da aka ƙara mun. To kana ita cewa, ya ce ya Ubangiji, to na ina fa ina da ta cewa me zan ce, ko mana da abin zan faɗa, to me zan faɗa, me nake da shi? Ya ce ba ka da wani aikin alheri. Ce ya Ubangiji babu, in ba akwai, ina shi ina takara da wayannan sajjila ɗin nan. Allah zai ce haka da kaza, na da wani abin alkhairi ta a wurin mu. To Allah menene? Sa zo da takardar da ma bai kai wannan girma ba, takarda kamar ID card, kamar wannan haka, kamar ID card sa zo da shi, ba abin da ke ciki sai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Har ma zai ce ya Ubangiji, ina wannan dan takaddan da yi takara da wannan takaddun gaba ɗaya? Yace dakata mana, mala'iku ya ce dakata ka gani mana. Sa ɗauki wannan takarda mai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah a dora shi akan sikelin dama, a ɗauki wannan asajjila ɗin nan.